Likitan ƙwarai baya shakkar yayi gaskiya.
Komai zagi.
Karka ƙwarai, gyara shi ne aniyar ka, jure dattijo.
Yawa kai.
Ga likitan ƙwarai.
Baya shakkar yayi gaskiya dirin.
Ga likitan ƙwarai.
Bola Ahmed lamba ɗaya dan gauzi.
Daraktan kamfe ɗin Tinubu a karo na biyu a jihohin kudancin ƙasar nan, wato South West Arewa Community Asiwaju 2027, Alhaji Shehu Jibril Samfan, ya bayyana cewa cikin wata 4 da kafa ƙungiyarsu sun yi abin da babu wani shugaban 'yan Arewa da ya yi abin da suka yi cikin wata 4.
Now, me nake cewa? A wannan tafiya tamu ta wata 4 mun yi abin da babu wani shugaba na Arewa da yi shi, wallahi.
Alhamdulillah! Allah kara ma lafiya.
A wannan wata hudun mun samu fili na manoma mutum 1000.
Wallahi kai ta yi
A wannan tafiyan mun samu appointment guda uku. Appointment guda biyu daga Abuja, ɗaya da nan Lagos, ba zan faɗa wa kowa ba sai ya zo hannu.
Alhamdulillah!
A wannan tafiya tamu, ina mai tabbatar muku gwamnati ta ba mu mota 18 seater domin wannan tafiya sabuwa kar, domin wannan tafiya ta South West Arewa Community Asiwaju. Ta ba mu kuɗi na yin ofisoshi guda shida a jihohi guda shida gaba ɗaya.
Sai dai shugaban 'yan Arewa Community APC a jihar Legas, Alhaji Sa'adu Yusuf Dandare Gulma, wanda shine ya kafa tafiyar Arewa Community South West, ya bayyana ayar tambaya akan wannan tafiyar, domin tafiyar Arewa Community South West ɗaya ce wadda yake jagoranta. Ya kuma kalubalanci nasarorin da sabuwar tafiyar take ganin ta samu, inda ya warware zare da abawa.
Makasudin wannan ƙungiya, kafa wannan ƙungiya ta Arewa Community South West, domin haɗa kan jama'ar Arewa mazauna wannan yanki. Da wurin muka zo wannan ƙungiya, shugabancin kowa gaban kansa yake yi. Ƙungiyar ɗaya da a haɗa wuri guda ita ce ta Fulani, wadda Sarkin Fulani Alhaji Muhammadu Bamba ɗaya ke jagoranta, ta kudancin Najeriya gabaki ɗaya. Amma bayan ita da duk wata ƙungiya ko wace jiha ta take duba da ita. To, duba da irin abubuwan da suke faruwa, abu ya faru a Ibadan kan hanya, yau ya faru a Ekiti kan hanya. Kai, babban makasudin ma kafa wannan ƙungiyar, lokacin da aka kama waɗannan mutanen Katsina da wuƙaƙe a Ondo, shina ɗaya daga cikin abin da ya sa muka jajirce ganin cewa mun haɗa mai coordinating ɗin wannan South West gaba ɗaya, ya zama da cewa muna da contact a ko'ina. Ana cikin haka Allah ya turo da Aminu Sani, Honorable Aminu Sani Jaji, an ba shi DG na campaign ɗin Asiwaju 2023 na South, na North West, arewa maso arewa. Ya ga cewa a matsayin shi na ɗan arewa ya kamata ya tsallako hannan, saboda akwai 'yan arewa nan, domin ya tallafa musu. Ya shigo, muka yi meeting da shi a nan Lagos, wanda mun je haffa da mai martaba Sarkin Fulani, ya samu wannan tafiya albarka a wannan lokaci. Bayan mun dawo daga fada Sarkin Fulani, ya mana alƙawarin cewa zai zo mu yi taro da shi Lagos, wanda ya zo muka yi a stadium na Ifako Ijaye, wanda yake a wannan ranar ya ba mu motoci guda bakwai, ciyamomi gaba ɗaya guda shida na wannan yanki, ni daga Lagos, Sa'adu Yusuf Ɗandare Gulma, a Prince Hadi Sani daga Ogun State, Isiyaka Hussein Bawa daga Ekiti State, Honorable Bashir Lukman Abubakar Mai Borno daga Oyo, sai Umar Muhammad daga Osun State, sai Alhaji Sani Umar Kangiwa daga Ondo State. Sai shi DG na yanzu, Alhaji Sani, Alhaji Shehu Usman Samfan, shi ma an ba shi mota, amma ƙarƙashin jagorancin Amalgamated ya kan, wato ta 'yan kasuwa kenan na mazauna kudu maso kudu, arewa maso kudu maso arewa, shi ma an ba shi. Da aka ya kama mota bakwai kenan. Muka yi rally, muka gama, ya koma wasu Abuja. Fa tarihin ƙungiyar nan kenan. Kuma a lokacin da aka ta kafa ta, muka zauna a Ibadan, nan muka yi zama na farko. Nan ne aka zaɓe na matsayin ciyaman, aka zaɓi Alhaji Sani Umar Kangiwa a matsayin mataimakin ciyaman, aka zaɓi Prince Hadi Sani a matsayin sakatare, aka zaɓi Umar Muhammad a matsayin PRO, aka zaɓi Bashir Mai Borno a matsayin treasurer, aka zaɓi Isiyaka Hussein Ba a matsayin ma'aji, a matsayin financial secretary. Da haka kaji kenan mu shida. Daga haka ne sauran mutanenmu da suke kudu maso kudu da kudu maso gabas suka ga cewa ya kamata su shigo wannan tafiya, suka shigo. Yanzu zan lissafa maka ciyamomin nan gaba ɗaya, ka ji su ɗaya bayan ɗaya. Kaga yanzu inda tahiyar ta ƙara ƙarfi har muka haɗe ma muka zama 17. Kaga akwai ni, Alhaji Sa'adu Dan da Yusuf Dan Dare Gulma chairman, Prince Hadi Sani general secretary, Isaka Hussein Bawa financial secretary, Zakari Abdullahi member, Habib Zakari Abdullahi daga Cross River member, Habib Muhammad Faruku daga Delta, member. Muhammad Badamasi Rafin Duma daga Anambra, member. Honorable Yusuf Adamu daga Akwa Ibom, member. Yarima Garba Salisu daga Enugu, member. Honorable Bashir Lukmanu Mai Borno daga Oyo State, treasurer. Yusuf Musa daga Rivers. Sai Umar Muhammad daga Osun, shine PRO. Sai Haruna Badamasi daga Bayelsa. Sai Halliru Kasim Imam daga Rivers. Sai Sale Umar daga Ebonyi. Sai Alhaji Sani Umar daga Ondo. Sai Abdulkadir Haruna daga Imo. Sai Alhaji Danjuma Garba daga Edo State. 17 kenan. Kowane akwai address ɗinsa. Kaga munan South da ake cewa za a gina office, kaga dai mu dai office ɗinmu 198 ne Group. Ogun State suna da office ɗinsu a number 17 of Kadejo Road, Sabo Abeokuta, Ogun State. Hussaini Isiyaka Bawa yana da office ɗin shi a Sabo Market, Lekele State, Lekele, Ekiti State. Bashir Mai Borno yana da office ɗin shi a beside APC office, beside Sabo Suya, Ibadan. Sa'annan Umar Muhammad yana da office ɗin shi daga Sabo Area, Osogbo, Ogun State. Sai Alhaji Sani Umar Kangiwa, wanda yake a Ondo State, shi kuma yana da office ɗin shi a Old Benin Road, Ore Odimbo, Ondo State. Kaji office guda shida. Da haka yanzu wanda zai buɗe office guda shida, ban san inda abin da zai yi da su ba.
Ga likitan ƙwarai.
Bola Ahmed, likitan ƙasa ɗan baiwa.
Ga likitan ƙwarai.
Aikin dakta baya fitar gaugawa.
Ga likitan ƙwarai.
Asiwaju kenan, kwarjinan daktawa.
Mai gyaran karaya.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Mai gyaran karaya.
Komai kimar shi ba za a ki zargi ne ba.
Mai gyaran karaya.
Ba zai fita zargin wanda yawa gyara ba.
Mai gyaran karaya.
Shi kuma duk ihun ka ba za ya ki daidai ba.
Mai gyaran karaya.
Sumbatu ba zai sa ya yi joro ba.